إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a daidai wani lokaci yan uwa a cikin wannan rana mai albarka, 1 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442 ko da 41 ko da biyu da 42, shi kuma ya daidai da 13 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. A wannan rana mai albarka ta Litinin, za mu talata ko za mu fara gabatar da tafsiri na wannan shekara mai albarka a daidai wannan lokaci insha Allah ta'ala. Za mu kuma tashi a cikin tafsirinmu na suratul baqara inda muka tsaya bara, aya ta 134 muka tsaya. Za mu tashi kuma kan ta 135 insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ta'ala datar da mu da abin da za mu karanta a cikin wannan masallaci namu na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Nigeria. Muke fatar Allah subhanahu wa ta'ala datar da mu. Za mu tashi a inda muka tsaya ba rabi idnillahi ta'ala. Malam Maki Suleiman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Je canza ɗaya canza
بسم الله الرحمن الرحيم.
ɗayar za ka dana ba. Hagan ba shi ba
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
shi ke na
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Masba ka gyara ka ɓata ba
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na'am.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟
Na'am.
قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله.
Na'am.
وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت.
Na'am.
لها ما كسبت ولكم ما كسبتم.
Na'am.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, إن ba ku manta ba, bara mun tsaya kan aya ta 134 a inda muka ta maganganu a baya akan abin da ya shafi Banu Isra'ila da Yahudu a taƙaice da kuma Nasara, waɗanda suka kasance Allah subhanahu wata'ala ya turo musu da annabawa kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan mutane sun zo da abubuwa mabambanta waɗanda umarnin Allah ta'ala yake kansu, amma kuma suka ƙaryata, suka saba. Duk inda aka yi da su sai su canza, duk inda aka yi da su su canza sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wanda ya kai ga Allah ya halakar da su, sa'annan burbushinsu kuma suka ji labarin cewa Allah zai turo annabi a ƙarshen zamani, a ƙarshe a yankin Jaziratul Arab inda yake da dabinai. Suka yi hijira da garuruwan suka dawo inda suke tsammanin nan ne Allah ta'ala ya tashi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka dawo garin Madina. Waɗannan Yahudawa akwai ƙabilu guda uku: akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, sa'annan kuma da kuma Banu Nadir da Banu Qainuqa. Su ne suka zo suka zauna a wannan gari na Madina, suna jiran in Allah ya tashi fitar da annabi ya fitar da shi a cikinsu. To cikin hikimar Allah subhanahu wataala sai ta da shi a cikin ƙabilar Larabawa, ba cikin ƙabila ta me yake da suna Yahudu ba. Haka Nasara sun yi tsammanin Allah ta da annabi su ma a cikinsu, saboda an ce musu annabi zai zuwa ƙarshen zamani. Duk wannan ya ja hankalinsu, suka dawo suka zauna a Jaziratul Arab. Su kuma Kiristoci suke nan a yankin Ban Najran. To duka waɗannan guda biyu suna kan ɓata ne, ba sa kan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba su yi imani da abinda Allah ya turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi ba. To sai Allah ta'ala ya dawo mana da labarin su bayan ya gama ya mana labari akan ni'imomin da ya musu. Allah ya musu ni'ima ta abinci yana zuwa daga sama ba tare da sun nema ba. Nabi Musa alaihi salatu wasallam yana ga mutanansa, wa idh qala Musa liqaumihi, yayin da Musa alaihi salatu wasallam ya ga mutanansa cewa Allah yana umurta ku da ku zauna, abinci zai zo muku. Amma suka kafirce, suka ce mu dai abin da muke so, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa 'adasiha wa basaliha. Qala tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Hakanan Allah ya musu baiwa ta tsayar da su daga azabar Fir'auna da kuma jama'a sarkibbawa. Wa izna jaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Duk wannan ni'imomi da Allah ta'ala ya ma banu Isra'ila, amma ba zama masu imani ba a ƙarshe. Hakanan Allah ta'ala ya tsayar da su, suka zo suna ƙarita Annabi Musa alaihi salatu wassalam, har Allah ta'ala ya ɗaga musu dutse ya ce ko ku yi imani ko a sauka muku da wannan dutse a kanku. Duk wannan bai jawo da su suka zama suna jin tsoron Allah ko da yaushe ba. To abubuwa suka ci gaba tafiya tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da waɗannan ƙabilu da yake tare da su, har zuwa lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana. Ya ci gaba da haɗuwa da cutarwa da kuma makirci na wannan Yahudawa da suka rayu a wannan yanki Inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu. To Allah subhanahu wataala ya kira waɗannan Yahudu da su zama masu miƙa wuya da yadda da abin da Allah subhanahu wataala ya kira su gare shi, amma duk da haka sai zama suna ƙin karɓa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake ba mu labarin abin da suka gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu, dan ya zama ya ƙara kwantar manzala da hankali akan cewa waɗannan mutane ba mutanen banza ne, ba su yi shirin imani ba ko ba su shirya miƙa wuya ga saƙon Allah subhanahu wataala da manzansa sallallahu alaihi wasallam ba. To Allah ta'ala ce muna wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahim hanifan wama kana minal mushrikeen. Yahudawa suka gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa cewa kunu hudan, ku zama yahudu. Nasara suka gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa kunu nasara, ku zama nasara, tahtadu, za ku shiryu. Ma'ana Yahudawa sun ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka zama ba Yahudi da kai da jama'arka za ku shiryu. Haka nasara su ma suka buɗi baki suka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka zama ba nasari za ka shiryu. Sai zama magana su ta zama iri ɗaya, sai Allah ta'ala dunkula maganar a waje ɗaya, ba tare da nufin cewa Yahudu da nasara sun yi haɗin baki ba ne wajen su taru taron dangi su ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ka zama bai hude ko ka zama ba nasari ba. A'a, ba wai tare suke taron dangi ba, kowa daban-daban ya faɗa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin su a baya inda muka karanta suka ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a dangane da lamarin alqiyama da kuma aljanna, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ba yana nufin ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba nasari ba. A'a, kowa daga cikin wannan al'umma guda biyu yayi ikirarin ba mai shiga aljanna sai wanda ya zama ba Yahudi zuriyan. Haka nan nasaran su ma suka ce ba mai zama aljanna sai wanda ya zama mai ba nasare zuriyan. Mun fahimta? To irin sani suka yi, ba wai hada baki ba ne suka yi mu zo mu ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ke bai Yahudi ko ba nasari. A'a, saboda adawa da ke tsakanin ba Yahudi da ba nasari babu ta ma tsakanin ba Yahudi da ba nasari da musulmi. Mun fahimta? Adawa da ke tsakanin ba Yahudi da ba nasari ta fi ƙarfin adawa da ke tsakanin ba nasari da kuma musulmi, ko kuma ba Yahudi da musulmi, sama da yadda ke tsakaninsu da ba Yahudi da ba nasari. An fahimta? Saboda Qur'ani ya bayyana mana wa qalat al-yahud laysat nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay'in wa hum yatluna al-kitab. Kowa ya tsine ma kowa, amma hasada ce take kin su bayyana kiyayyarsu a tsakanin saboda sun yi taron dangi a wajen kiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninsu gaba ɗaya ba wanda bai yaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma yaƙin da ke tsakanin ba Yahudi da ba nasare ya fi ƙarfi akan yaƙi da ke tsakanin ba Yahudi da musulmi ko kuma ba nasare da musulmi. Allah samu fahimta. A tarihin ba Yahudi bai taɓa san ba nasare ba, haka na tarihin ba nasare bai taɓa san ba Yahudi ba, kowa zaman kansa yake. Amma yayin da suka zo kuma suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya cikin ɗaya daga cikin wannan ƙungiyoyi guda biyu, sai kowa ya jefo magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba sai da kuma su haɗa kai su yi adawa a wannan wajen. To shine Allah ta'ala ya mana wa qalu kunu hudan aw nasara tahtaju. Allah ce suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka zama ba Yahudi zaka shiryu, ko kuma inji nasara ka zama ba nasare zaka shiryu. Sai Allah ta'ala ce ka gaya musu qul bal millata Ibrahima hanifa, ka gaya musu a'a, hanyar da zan bi ita ce kadai hanyar Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam wanda ya kasance hanif. Wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai zama ɗai daga cikin mushrikai ba, ko ba yahude, ko bai zama daga cikin banasare ba. Kadai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam musulmi ne, mumini ne, jagoran musulunci ne, amma ba ba yahude ba ne kuma ba banasare ba ne. Wannan aya in muka kalle ta da kyau za mu ga Yahudawa suna ikirarin akan gaskiya suke, nasara suna ikirarin akan gaskiya suke. Shi yasa kowa daga cikinsu ya kira a zo a bi shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya gaya mai cewa duk waɗannan hanyoyi guda biyu ka gaya musu ba hanyoyi ba ne na shari'a, ba hanyoyi ba ne na tsira, hanyoyi ne kadai na bata wanda babu alkhairi a tare da su. Dan haka Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya musu da cewa qul bal millati Ibrahima, ka gaya musu a'a, hanyar da zan bi ita ce hanyar annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam, wanda kuma annabi Ibrahima ba ba Yahude ba ne, ba kuma ba Nasari ba ne, musulmi ne wanda ke kan hanya Hanafiya. Allah ta'ala yana gaya mana a surat Al-Imran, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Irin dai wannan aya da muke da ta nan, Allah subhanahu wataala ya kore zama Annabi Ibrahim ba Yahude, ya kore zaman sa ba Nasari, ya tabbatar da shi akan wace hanya, hanyar musulunci dodar guda ɗaya. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya gaya musu cewa Annabi Ibrahim musulmi ne ba Yahudi ba ne. Wal innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millati Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Nasari ba ne, kuma ba mushriki ba ne. Annabi Ibrahim musulmi ne. Ita ce kuma hanyar da Allah subhanahu wataala ya kira mu da mu bi, siratan mustaqiman, hanya madaidaiciya mai kakkiya. Haka Allah ta'ala ce summa auhayna ilayka an tabi' millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayin da ya bai da cewa ya bi hanyar Allah subhanahu wataala mai kakkiya dodar, kada ya bi wannan hanyoyi na mushrikai, domin annabi Ibrahima alaihi salatu wasalam ba mushriki ba ne. Malaman tafsiri suka ce wannan aya ta samu dalilin a gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya ne saboda wanda ake ce ma Abdullahi ibn Suwari al-A'war ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce da me kai imani? Ina baka shawara da cewa da zaka zama ba Yahude da ka zama akan hanya ta ƙwarai. Sai Allah ta'ala saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan aya, ma kana wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikeen. Allah da ya kore shirka, ya kore komai ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya tabbata da shi akan wace hanya, hanya ta musulunci mai kakkiya guda ɗaya. Wannan lafazi na hanif da Allah ta'ala ce ma Annabi Ibrahim ya siffanta shi da shi cewa qul bal millata Ibrahima hanifa, ka gaya musu cewa hanyar annabi Ibrahima miƙaƙƙiyar hanya ɗoɗar ita ce za ka bi. Wasu malamai suka ce me yasa aka ce mai hanif? Saboda ya kasance uban mutane gaba ɗaya kan tauhidi. Wannan hanya ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ita ce hanya miƙaƙƙiya, shi yasa aka kira ta da cewa hanifa, hanya wata ke miƙaƙƙiya babu karkacewa cikinta. Waɗansu malamai suka ce a hanifan yana nufin wanda ya fara aikin hajji. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shine mutum na farko da ya fara aikin hajji yayin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi da ya gina masa ɗaki. Wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Yayin da ya gama aikin ɗakin gaba ɗaya ya koma gefe da shi ɗansa Annabi Isma'il yayi addu'a ya ce waj'al rabbana waj'alna muslimin laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Har zuwa inda Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam yayi addu'a da cewa Allah ta'ala ya tada wani annabi a cikin wannan al'umma, ita ce kuma al'ummar Larabawa wadda ya ma wannan addu'a din, wadda a yayin da ya wannan addu'ar babu kowa wannan waje, amma yayi addu'ar cewa ya Ubangiji Allah ka tada wata al'umma a wannan gari su zama cewa suna abin nan suna bauta maka kuma suna kasancewa kan tauhidi. Sai da yayin wannan addu'ar babu wani mai tauhidi da yake bin Allah subhanahu wataala a wannan gari in ba wannan addu'a da ya kuma Allah ta'ala ta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama yana kiransu zuwa ga shari'a Yana kiran zuwa ga tsira, yana kiran zuwa ga hanya madaidaiciya. To wannan lafazi na Ibrahim Hanifa yana nuna mana cewa Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam baya da wata hanya karkatacciya in ba hanya tauhidi ba. Anan za mu fuskanci Allah subhanahu wataala ya kore zama Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ba Yahudi, ya kuma kore zaman sa ne ba Nasari, ya kore zaman sa mushriki. Waɗannan abubuwa guda uku, dukkanin mutumin da ka gani yana tafiya kan barna ba zai taɓa tsayuwa kan barnarsa ba face ya nemi wani abin alkhairi don ya danganta kansa da shi, ya nuna cewa wannan abin da yake tafiya kai shi ma gaskiya ne, daidai ne. Wanda kuma wannan ba zai yi ba. Allah ta'ala ya kyamaci ya jingina annabi sa alaihi salatu wasalam, Annabi Ibrahim, zuwa ga hanya ta barbata, karkatacciyar hanya wadda take ba miƙaƙƙiya ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kore dukkan waccan hanyoyi ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Hakanan dukkanin wa'ancan al'umma abin da suke ƙoƙarin su yi shine ƙoƙarin jingina kansu ga hanya madaidaiciya. Mabarnaci a kullum in yana so a yi da shi, ƙoƙarinsa shine ya nuna maka cewa shi mutumin kirki. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine baban tauhidi, shine baban manzanci. Da haka kowa yake ƙoƙarin ya jingina kansa zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wataala kuma ya kore kasantuwar wannan abubuwa gaba ɗaya. Yahudawa sun yi burin Annabi Ibrahim a ce nasu ne, Nasara sun yi burin a ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam nasu ne. Duk Allah ta'ala sai ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Kaga Allah ya kore su gaba ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shine akan tabarkin gaskiya, sai Allah ya sanya muna ambatan Annabi Ibrahim da ya mai alƙawali ya zama kaso ne na al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yayi addu'a cewa waja'alni lisana sidqin fil akhirin, Allah ka sanya mun ambato na gaskiya a cikin al'ummar ƙarshe. To tunda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yayi addu'a Allah ta'ala ya sanya mai ambato, shi yasa a koda yaushe salatin mu yake zama da ambaton wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga salatin mu ma yana zuwa da sunan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam dan ya nuna mana gaskiyar addu'ar Annabi Ibrahim da yayi ma Allah subhanahu wataala cewa a sanya shi daga cikin waɗanda za su a ƙarshe ambatansa yana cikin harshensu. To Allah ya karɓa ma Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, da haka bai zama ba Yahude ba, kuma bai zama ba Nasari ba, kuma ba mushriki ba ne. Lafazin da Allah ta'ala amfani da shi a wajen shirka nan yana nuna mana Yahudu da Nasara akan shirka suke, ba kan musulunci suke. Yahudawa sun ce Uzair ibn Allah, Uzair dan Allah ne, shi yasa suke girma suke bauta masa. Nasara sun ce Masih ibn Allah, Annabi Isa alayhi salatu wasalam dan Allah ne, shi yasa suke bauta masa. To wannan aikin nasu gaba ɗaya sai nuna cewa me akwai shirka a cikin abin da suke yi. To sai Allah ya kore shirkar ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, ya ce wa ma kana minal mushrikina. Ibrahim alayhi salatu wasalam bai zama daga cikin mushrikai ba. Sai Allah ta'ala ce qulu amanna billahi, ka gaya musu, ko kuma ku sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku gaya mu inda mutane suke kiran ku zuwa ga bautar wani Allah, suke so su mai da ku yahudu, Yahudawa su mai da ku Yahudawa, ko nasara su mai da ku nasara. Duk ka gaya musu cewa qulu amanna billahi, ku kira su ku ce musu mu musulmai mun yi imani da Allah shi kadai, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar muna, wa ma unzila ila Ibrahima, da abin da aka saukar ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, wa Isma'ila, da annabi Isma'ila, wa Ishaqa, da kuma Annabi Ishaq alaihi salatu wasalam, wa Yaquba, da kuma annabi Yaquba, wal asbadi, da kuma jikokin annabi Ishaqa, annabi Yaqub alaihi salatu wassalam.
Wa ma utiya nabiyuna min rabbi wa ma utiya Musa, da abin da aka ba ma Annabi Musa na at-Taura, wa Isa, da kuma abin da aka ba ma annabi Isa na Injila, wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da littattafan da aka saukar ma wasu manzanni da annabawa kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kafin waɗannan annabawa da aka ambata. La nufarriqu baina ahadin minhum, Allah ce ga ya musu mu ba ma bambancewa tsakanin waɗannan manzanni da annabawa na Allah subhanahu wataala. Wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne da imani da yadda da abin da Allah subhanahu wataala yayi umarni da a miƙa wuya gare shi. Wannan aya Allah ya gaya mana asali na imani gaba ɗaya ta taru a cikin wannan aya. Dalilin wannan ayar, wancan kafiri ba Yahudi Abdullahi bin Suriya al'awar da ya zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa, ga ya muna abin da kai imani da shi, ka ga mu abin da kai imani. Sai Allah ta'ala sauka mai da wannan aya, qulu amanna billahi, ga musu mun imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar muna na alqur'ani, wa ma unzila ila Ibrahima, har sai da ya zo kan wa ma utiya Musa, da abin da aka saukar ma Annabi Musa. Sai Allah ta'ala ci gaba da bayani da cewa wa ma utiya Isa da wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba Musa da kuma Isa. Ana zuwa nan sai ce dakata, mun dai imani da Musa da abin da ke bayansa, amma daga nan wanda imani da Isa da Isan da wanda imani da shi, mu duba mu imani da su. Sai kore, sai Allah ta'ala sauka musu da wannan aya don ya nuna musu ba a zama mumini har sai an yi imani da manzanni ga baki ɗinsu. An fahimta? Baya yiwuwa ka bambance wasu annabawa da wasu annabawa, ka ce wannan muka yi da su ba mu yarda da wannan ba. A fatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. A ɓangaren littattafan za su imani da wani abu, su ki imani da wani. To haka a ɓangaren manzanni ma sun yarda da wasu manzanni, ba su yarda da wasu manzannin ba. To sai Allah subhanahu wataala ce ga ya musu, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma mu mace tsakanin manzanni mu. Wannan annabawa da suka gabata duk gaba da ya ce mu miƙa wuya gare su, wa nahnu lahu muslimun, muna masu miƙa wuya da musulunci ne ga Allah subhanahu wataala bisa ga wannan kira. To faɗin Allah ta'ala qulu amanna billahi, ku gaya masu mun yi imani da Allah. Al-iman abu ne wanda muka san cewa kudircewa ne a zuciya, i'tiqadi ne a zuciya ko? Amma kuma nan sai aka ce qulu amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah, wanda kuma al-islam shine furtawa da harshe. Anan sai zama an kira aikin musulunci da aikin imani, yayin da kuma kamar da imani ya zama a madadin aikin mai musulunci. Kun fahimta? Al-islam shine faɗi a baki, an-nutq bil lisan. Sannan kuma imani shine al-iqrar bil qalb, gazgata abin da ka faɗa da yadda da shi a cikin zuciyarka, ko ba haka ba ne? Allah subhanahu wataala ya kawo lafazi guda biyu, al-islam da al-iman. Idan aka zo da lafazin al-iman shi kadai yana iya wakiltar aikin al-islam. In aka zo da kuma al-islam shi kadai yana iya wakiltar kuma mai aikin al-iman. Yayin da kuma suka zo a waje ɗaya, to kowanne zaman kansa yake. Kun fahimta? Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Kaga nan al-iman ya zo kuma al-islam ya zo. Suka ce amanna, mun imani. Allah ce a'a, kar ku ce kun imani, walakin qulu aslamna. Kaga can me suka ce? Qalat al-arabu amanna, mun imani. Allah ta ce kar ku ce kun imani, ku ce me? Kun musulunta. Saboda imani kai ba za ka ba mu kanka shaidar kai mai imani ba, Allah ne ke baka shaidar kai mai imani, amma sai daga ce ni musulmi ne, ni ba kafiri ba ne. An bayyanta? To a nan sai Allah subhanahu wataala kira su da aikin masu imani, Tare cewa an faɗi abin da suka yi a matsayin musulunci. Qulu amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah. Kaga nan aikin imani ne ke bayyana, ba aikin musulunci. Ku yadda da abin da muke faɗa, amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da kuma abin da aka saukar mana. Me mu aka saukar mana? Alqur'ani. To ku gaya musu, in har kun kasance masu imani, shiryayyu ne ku, Yahudawa ne shiryayyu ko Nasara shiryayyu, to ku zo ku faɗi abin da za mu faɗa. Qulu amanna billahi, ku ce mun imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da kuma abin da aka saukar mana, wa ma unzila ila Ibrahima, da abin da aka saukar mana Ibrahima, wa maza wa Isma'ila, da kuma abin da aka saukar mana Annabi Isma'il, wa Ishaqa, da kuma abin da aka saukar ma Annabi Ishaqa alayhi salatu wassalam, wa Yaquba, da kuma Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam, sannan kuma wal asbata, da kuma jikokin Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam.
وما أوتي موسى وعيسى.
Asbat su ne waɗanda Allah ta'ala ce waje Allah asbatan isna ashar asbatan umama. Allah ya sanya zira'ar Annabi Yakuba alayhi salatu wassalam so kasance al'umma ne guda 12, ‘ya'yansa guda 12, wanda da yawa daga cikin malaman tafsiri suna kawo sunayensu, Yahuza, Lawi, Shamun da sauransu, wanda waɗannan dukansu ba su tabbata ba a cikin nassi illa abinda muka sani Yusuf alaihi salatu wassalam. Dan uwansa Binyamin, shi ba Qur'ani bai faɗe shi a matsayin Binyamin ba, ya faɗe shi a matsayin me? Akhu, dan uwansa. To waɗannan ƴaƴa guda 12 tare da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a tare da su, tunda ya gaya babansa cewa inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytum li sajidin. Kaga ihda ashara kawkaban, ƴan uwansa guda 11, wash-shamsa wal-qamara, da rana da wata, babansa da mamansa ke. An fahimta? Sun zama nawa? 13. To in ka cire ash-shamsu wal qamara, me zai rage maka? Ihda ashara kawkaban. Wani ihda ashara kawkaban da kuma shi Yusuf ya zama nawa kenan? 12. Yayan Annabi Yaqub alayhi salatu wasalam nawa? 12. Sai Allah ta'ala tashe su suka zama kowa daga cikin su yana da kabila, yana da kuma al'ummu da suka tashi a cikin su. Al-asbab jam'i ne na me? As-sabtu ko kuma as-sibtu. An fahimta? As-sibtu bil kasra yana nufin me? Zira'arka da suka fito da yawa. Ka samu mutum ya yi aure sama da shekara 1000, ya hayyafa ya hayyafa, shi yanzu aka tara mai al'ummar za a ce wannan tsatsanka ne, zai mamaki. Duk wannan al'ummar daga gare ni suke, mamaki zai wanda ba wanda ya iya kansu. To haka aka kira wannan al'asba ɗin zari'ar Annabi Yakubu alaihi salatu wassalam da matsayin su ma Allah ta'ala ya ba su annabta, ya ba su littafi. Kuma Allah ya gaya mana cewa annabta da yawa daga Banu Isra'ila suke. Wanda za gani wanda ba annabawan Banu Isra'ila ba ba su da yawa. Irin su ne Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Isma'il, Annabi Ishaq, Annabi Lut, Annabi Yaquba, ha, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan su ne za ga Annabi Salih, Annabi Shu'aib, su ne za ka fitar da su daga ina? Al'ummar Banu Isra'ila. Amma dai sauran annabawa daga cikin Banu Isra'ila Allah subhanahu wata'ala ya tada su. To shine Allah ya gaya mana a nan dan mu ƙara fahimtar ayar, sai ya ce mana wa ma'utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba Musa da Isa. Anan Allah ta'ala bai raba su, sai ya hada su. Kun fahimta? Tunda ya fara lissafi, ya fara lissafi, yana zuwa sai aka samu ghayara, aka samu canji na jerin gwanan annabawa da manzanni, don ya zama cewa a alaƙanta Annabi Musa da kuma Annabi Isa a cikin aya ɗaya ko kuma a cikin mai hukunci ɗaya. Sai zama imani da Annabi Musa yastalzim imani da Annabi Isa, kamar da imani da Annabi Isa yastalzim imani da wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Sai ka gaya musu da cewa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum.
Dukkan annaba ba a raba su. Shi yasa Allah ta'ala ya maka amana rasul, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin wa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Annaba ba a raba su, manzanni ba a raba su, dole kai imani da su gaba ɗaya. Amma sai ka samu Yahude, in ka je Isra'ila sai ya kira ka ce ma zo, in kai Kirista ne, ce me kake yi? Ce Kiristanci. Ce zancen banza, zancen wofi. Kirista kuma mutum ne? Kirista addini yake ne? Yi ma wulaƙance, ma isgilanci. Ya ce ma Kirista zo ya nuna maka inda Yesu ya yi kafinta, har yanzu wajen na nan, zo ya nuna maka, don ya bakanta mai ya ɓata masa masa. To amma Kirista bai kuma kawo da kai shi kuma daga aibata bai Yahude, shi ma ya masa wannan ya ma wannan, wancan ya ma wannan. To da bai Yahude da Banasare dukkaninsu mutanen banza ne, ba wanda ke kan hanyar ƙwarai. An fahimta? Duk kowa su layi daga inda Allah subhanahu wa ta'ala ce su bi addini, ba wanda ya bi addini. Shi yasa Allah ta'ala ya ƙyale su akan bata da suke tafiya akan ta. To da bai Yahude da Banasare mutanen banza ne, dukkaninsu ba kan shirya suke. Shi yasa Allah ta'ala kore a Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam daga jingina kawunan su da suke yi zuwa ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Allah ta'ala ce ba kwa tare da shi. Mun fahimta? To Yahudawa da Nasara dole mu taka tsantsan da su, mu nisance su, mu kuma kyamaci abin da suke tafiya a kansa, domin ba shirye su aka turo mana ba, shirye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce aka tura mana. Sai Allah ta'ala ce mana fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to za su shiru. Yahudu ba za su zama shiryayyu ba sai sun imani da abin da musulmi suka imani da shi. Nasara ba za su zama shiryayyu ba har sai sun imani da abin da mai musulmai suka imani da shi. Me imanin musulmai, me imanin yahudu shine qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa isa wama utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. Sai an yi imani da wannan gaba ɗaya, sa'an nan ake gasgata wannan imani na Bayahudi ko a gasgata imani na Banasari. Amma yayin da bai irin imaninka ba, to baya kan shari'a. Kun fahimta? Duk kokarinsa, duk iliminsa, baya kan shari'a. Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu warda yayi ƙoƙarin fassara wannan aya ko karanta ta da cewa fa in amanu billazi amantum bihi faqad ihtadaw. In suka yi imani da abin da muka yi imani da shi, sai ya cire lafazin bi mithli ma amantum bi, sai ce saboda a nan akwai abin da zai iya ba su damar su fake su ci gaba da zama a yahudancinsu da kuma fakewa a cikin nasarancinsu. Domin fassarar da yake faɗi zai yake nufin za ta iya bayuwa a nan, sai ya zama fa'in amanu bi misli ma amantum bi, in kuka yi suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, ku kun imani da Alƙur'ani, sai su ce sun imani da me? Attaura da Injila, duk littattafai ne na me? Na sama. Mun fahimta? Sannan kuma ku ce kun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma sai sun imani da wa? Annabi Musa. Kirista sai sun imani da wa? Annabi Isa. Sai zama misliya kuke magana. Kun fahimta? To da Abdullah bin Abbas sai ya karanta wannan aya da cewa fa in amanu bima amantum bihi, sai ce ya cire me bil misliya, amma qira'a ce shadza, qira'a ce wadda bata da asali, saboda tawilin da malamai suka yi a nan, kamar da Imam Qurtubi da Imam Tabari rahimahumullahu ta'ala suka ƙoƙarin kawo maganganun cewa musamman Imam Tabari cewa akwai tawili za a iya ma abun tawilin ya zama cewa idan kuna son ku yi zama muminai to ku yi imani Da makamancin abin da na yi imani da shi, ba da irin abin da na yi imani da shi.
Na'am.
Kun bayyanta? Abin da ake nufi, ina ce wane ya sai irin motata, me nake nufi ana? Wane ya sai irin motata, ba ta wai siya ba kenan.
Ba ita bace.
Ha? Makamancin ta siya, irin ta siya. Wanda za ga tawa kuma ga tashi. Ko?
Kuma ana iya bambance.
To a nan Abdullahi bin Abbas yake so a kore wannan tunanin. Sai ya zama a ce a cire misliya din, domin kamanceceniya kama da wane ba ta wane. Sai yake so a cire lafazin bi mislihi. Amma wannan ba zai ciru ba, saboda abin da Allah ta'ala faɗa kenan, kuma jamhurul qurra akan wannan suka tafi. Kun gane? Sai mu ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi. In imanin su irin abin da ku kudirce ne a cikin zukatanku. An gane yanzu? Sai zama imaninmu na zuciyarmu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muka yi da kuma alqur'ani, to ya zama imaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama kuma imaninsu da wa? Da alqur'ani. Su tashi daga imani daga Annabi Isa da Injila.
Na'am.
Yahudu su tashi daga imani da wa? Annabi Musa da kuma at-Taura. Ma'ana yanzu an san ba su suke bi ba, amma kire-kire ne da suke cewa mu ga abin da muka imani da shi. To shine ake za nuna musu, a ku tashi daga wancan tunanin naku, ku dawo imanin da yake shine tabbas, imanin da babu gurɓata cikinsa. Tun daga farko Allah ya gaya mana alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Wancan littafi wanda ke ɗaukakken daraja alqur'ani babu kokonto a cikinsa, tare cewa gashi a gabanmu. To me yasa Allah ya gaya musu zalikal kitabu la raiba fihi? Ya daga daraja alqur'ani daga daraja abin da suka imani shi ne a Taura da Injila, ya kuma sake cewa la raiba fihi a ina kenan? A Qur'ani, ba kokonto a cikin alqur'ani, wanda ke nufin cewa in aka yi maka bayanin kishiyar wani abu, to ɗaya kishiyar aka maka shiru ya nufin kishiyar abin da aka maka bayaninsa. Shi ƙur'ani babu kokonto a cikinsa, kuma ɗaukakken daraja gare shi. Ku kuma naku a Taura da Injila akwai kokonto, kuma ga su a wajenku, kasanto su a hannunku, shi yasa ku gurɓata su, kuka canza musu abin da Allah ta'ala ya kira a kansa, kuka canza hukunce-hukuncen da suke ciki. Amma ƙur'ani ba babu wannan canji. Haka nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu canjin annabta ta da shi. Mun fahimta? To wannan abubuwa guda biyu su ne abin da Allah ta'ala ke ƙoƙarin ya kore a cikin wancan bayani da cewa kar a jingina misliya, ko kuma Abdullah bin Abbas yake ganin a kore misliya daga bautarsu da abin da suka yi itiqad da shi, ya zama ba shine irin itiqadin musulmai ba. Allah sa kun gane. Sai ya zama kenan kiran da ake musu su yi imani da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su yi imani da alqur'ani. Qulu amanna billahi, ku ga musu yi imani da Allah wa ma unzila ilaina, da abin da mu aka saukar mana. Kun gane yanzu? An fahimta gaba ɗaya? Tayyib. Sai Allah ta'ala ce fa in amanu mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to hakika sun shari'a, sun kuɓuta, za su zama yanzu akan daidai. Wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In kuma suka juya baya, suka ki imani da abin da Allah ya zo ma musulmi da shi, suka ki imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inna ma hum fi shiqaq, suna cikin tabewa da hasara mabayyaniya, wanda kuma ke neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala tsare mu daga gare ta.
Amin.
Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Allah ta'ala ce fa sayakfikahumullah, da sannu Allah ta'ala zai tsare ka daga sharrin su da kaidin su da kuma makircin su. Wa huwa as-sami'ul alim. Allah ta'ala shine wanda ya kasance mai ji kuma masani. Duk abin da suke faɗi Allah na jin sa, masani ne kuma da abin da za su aikata a nan gaba. Malaman balaga suka ce kalli siyakin wannan ayar, fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq, sai Allah ce fa sayakfikahumullah, sai kawo fa usila. Allah ta'ala ce fa in tawallaw wa in tawallaw, in suka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, tabbas suna cikin asara, tabbas suna ina cikin tabewa. Sai Allah ta'ala siffanta su tababbu. To tunda cikin tabewa suke, duk wanda ya kasance tababbe ba abin da ba zai iya musulmi ba, zai iya cutar da kai, zai iya ba da dama a haɗa kai da shi a zalunce ka. Duk wannan juya baya da suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sa su mutanen banza ne, Za su iya cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ta'ala zo da wata ka'ida da za mu gane ta, sai ce fasa yakfikahum Allah, da sannu Allah ta'ala zai kare ka daga makircinsu. Kafin su faɗi makircin, juya bayansu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗauke da wulakantarwa da cutarwa da kuma aibatawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya kwantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hankali, sai ya kawo da fasa yakfikahum Allah. A wajen faɗin ma Allah bai yi amfani da fasaufa yakfikahum Allah ba, domin an ce fasaufa da kuma fasayakfikahum Allah, kaga duka sinu ne, da saufa da kuma sayakfika, dukkan su suna nufin da sannan Allah ta'ala zai ba kariya gare su. Amma Allah bai yi amfani da fasaufa ba saboda akwai jinkiri a cikin fasaufa. Amma fasayakfikahum Allah, kai tsaye Allah ta'ala zai kare ka daga makircin su, kai tsaye Allah ta'ala zai kare ka daga sharrin su. Fasar ta fito fili? Tayyib, daka ku duba balagar ayar, fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Allah ta'ala sai ba da damar karewa daga gare shi, fasayakfikahum Allah. An fahimta? Dan yana maka gatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen Ubangiji. Tabbas Allah zai kare ka daga me? Daga sharrin su. Me kare ka daga sharrin su shine Allah subhanahu wataala, wa huwa as-sami'ul alim. Allah mai ji ne ga dukkan abin da wani yake faɗi na yi ƙoƙarin cutar da kai, sa'annan kuma mai ilimi ne akan duk makircin da ake shiryawa wajen cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya wanda babu wanda zai iya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kariyar sai Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa kai tsaye Allah ta'ala kore kariyar kowa ya tabbatar da kariyarsa. Fa sayakfikahumullah, Allah shi zai baraka kariya. Allah ka ba mu kariyarsa.
Amin.
Sibghatallah, ka karanta? Sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Allah ta'ala ce sibghatallah, rinin Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wa yake Allah rini, wa nahnu lahu abidun, bayan mu mun kasance masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu, sibghatallah. Kun gane wacce ta farko ko? Rini. Wannan rini za mu damu bayani. Sibghatallah, addinin Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wa ya kai addinin Allah zama da inganci da kyawu. Wa nahnu lahu abidun, bayan mu mun kasance masu miƙa wuya a wajen bin Allah subhanahu wataala. Fassara ta nawa kenan? Ta biyu. Sibghatallah, hanyar Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wa ya kai hanyar Allah inganci da kyawu. Wa nahnu lahu abidun, bayan mun kasance kuma masu bauta ne ga Allah subhanahu wataala. Wannan sune guda nawa? Uku. To fassara ta farko, sibghatallah, rinin Allah. Me yasa Allah ta'ala ce rinin Allah ana? Wa man ahsanu min Allah sibgha, wa ya kai rinin Allah kyau? Yahudawa da Nasara suna da awar su ne tsalkakakku, shi yasa suka kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bi su. Yahudawa sun ce mu ne tsalkakakku, ka bi mu zaka tsalkaka. Nasara suka ce a mu ne tsalkakakku, ka bi mu zaka tsalkaka. To me wannan yake nufi? Yahudu idan suka haifi ɗa suna mai wani wanka na rini, sai su ce to wannan shine an tsarkake ka daga dukkanin wani sabo, dukkanin wani kuskure, yanzu ka zama na Allah. Shi yasa lafazin Laraba ma in za su ce maka wane mutumin Allah ne, sai su ce wane lillahi sibgha, ai fulan wane yana da kusanci da Allah. An fahimta? Wane yana da kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nasara su ma suna da wannan wankan tsalkin, shine baptisma. Duk wanda san Kirista in suka yi haihuwa suna da ruwa na baptisma, rami da suke tonawa ƙato, sai a ɗauko yaro a zuwa tsoma shi a cikin ruwan. In ka zama Kirista yau za a ce za maka wankan baptisma, za ka biya kuɗi a ji a tsoma kanka a ruwa, a danna ka tukuna ka sha ruwa ka fito, ce in Jesus name, sai a danna ka.
A sake kuma kanka ciki, ya ka sha ruwa dumbul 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 ka taso sama, ya ce maka in Jesus name. A sake danna ka, in aka maka haka sai wani bishe mai zai tsaya yi addu'a, ita maka bala'i, ta maka wani yaren mala'iku, wata addu'a ce yaren mala'iku. Yes, karmar karma huri makare mahe mahe kurin kurin fa he oh kare danna kanka ce. Yes, karma karma huri ka he, ya saki danna ka. Wai baptisma ake maka, wankan tsalki ake maka. Mun fahimta? In suka je Jerusalem a karɓi kuɗin, za ce nan za ku yi wankan baptisma, ku je ku wanke kanku. To wannan da'awa da suke yi ta cewa wankansu shine tsalki, nasu wankan shine tsalkakakken wanka, sai Allah subhanahu wata'ala ce a'a, wankan tsalkinku ba wanka ba ne, rinin da kuke ba rini ba ne, sibghatallah, wankan Allah, rinin Allah shine rini mai kyau. Kun fahimta yanzu? Duk wanda Allah ya rina shi, ma'ana ya mai wannan wankan tsalkin, to Allah ta'ala ya mai wankan da kuma babu wani wanka da ya dace da shi sai wannan wanka na Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta? Wankan Allah shine wanka, tsalkin Allah shine tsalki, shine ma'ana sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Wannan wanka musulunci yana asali gare shi, cewa wanka na tsalki, wankan shiga musulunci, mu ma muna da shi, ba nasu muke koyi da shi ba. An fahimta? In su suna da nasu wanka, tun magana lokacin da sahabbai guda biyu, Qais bin Asim da kuma Usasa, suka musulunta ko kuma a kamo su a matsayin bayi, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce su su yi wanka, wanka na shiga musulunci, saboda sun shigo da me datti, sun shigo da najasa, sun shigo da Dauda ta kafirci, suna bukatun za a tsarkake su da me haske da kuma tsalki na imani, a yi musu wankan tsalki irin na musulmai. To wannan wanka sai samu asali a musulunci, kamar da al-Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya gabatar cewa musulmi in ya musulunta daidai ne shi ma yi wanka, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci wannan sahabbai da su yi wanka dan ya tabbatar musu da cewa tsalki ya tabbata gare su sun shiga mai musulunci. An fahimta? Da haka sibghat Allah sai ya zama tsalki ne na Allah subhanahu wataala. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wa ya kai Allah ta'ala tsalkake mutane? In Allah ya ma tsalki, babu wani tsalki da kake buƙata sama da wannan. Kun fahimta? Da haka idan Allah ya tsarkake ka, to babu wani tsarkakewa. Shi yasa ya ce sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. In wancan tsarki kuke magana, to tsarkakewa ba tsarkakewa take ta Ubangiji subhanahu wataala, kuma Allah shi tsarkinsa shi yafi kowa. Wa nahnu lahu abidun, kuma mu ga Allah subhanahu wataala muke bauta. Sai a gabatar da jar wal majrur ɗinsa, a gabatar da maf'ul da kuma fa'ilinsa. Maimakon ka ji an ce wa nahnu abiduna lahu, mu bauta muke ma Allah, sai aka fara gabatar da wanda ake ma bautar saboda cancantarsa, domin kar ka rude, ana kore shirka ne, ana kore bautar gumaka, ana kore nasraniya, ana kore yahudiya ne a nan, shi yasa ake ta bayanin tauhidi. Allah sa mun fahimta. To sai Allah ta'ala ce wa nahnu lahu abiduna, kuma mu gare sa muke bauta. A madadin a ce bautar mu ga Allah take, sai aka ce ga Allah muke bauta, dan annu talasuq na me bautar da kuma Allah subhanahu wataala shine wanda cancanci bauta, yake da haƙƙi da ita, ba wani mai haƙƙin bauta idan ba Allah subhanahu wataala ba. Haka za mu ga misalin sa a cikin suratul kafirun. A suratul kafirun muna cewa me? La a'budu ma ta'budun, qul huwallahu, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun. Kaga wala ana abidun ma a'budu, sannan kuma wala antum abiduna ma a'budu, lakum dinukum walidin. To a nan ma haka zo ka kore bauta, Ga kowa ka tabbatar daga waye? Ga Allah subhanahu wataala. Wa nahnu lahu abidun. Allah subhanahu wataala shi kadai muke bauta ma. Allah ta'ala sai ce muna am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila Qul tuhajjuna ko qul tuhajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'malukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisuna.
Qul atuhajjunana. ولنا أعمال
Allah ta'ala ce ga musu, za ku yi jayayya da mu ne yanzu? Ga gaskiya muna kanta, kuma ku ce za ku yi jayayya da mu? Am qul atuhajjuna fillahi, za ku yi jayayya da mu yanzu akan haƙƙin Allah bayan mu ne masu kakkade ta Allah subhanahu wataala? Wa huwa rabbuna, Allah kuma shine Ubangijinmu, wa rabbukum kuma shine Ubangijinku, wa lana a'maluna, mu ayyukanmu suna wajenmu, wa lakum a'malukum, kuma ayyukanku suna wajenku.
ولنا
Kamar me? Lakum dinukum Waliyadin.
ولي دين. Na'am.
Gare ku addinin ku yake, gare ni addinin na yake. Sai aka fata gabatar da me? Addinin kafin kai a gabatar da kai, a gabatar da nasu kafin a gabatar da naka. Haka nan maka ce walana a'maluna, muna da ayyukan mu gare mu, ko kamar da kace a can lakum dinukum, gare ku addinin ku yake, lana a'maluna wa lakum dinukum wa lakum a'malukum. Kun fahimta?
Na'am.
Kamancece ne ta Qur'ani. Wa nahnu lahu mukhlisuna, mun kasance kuma masu tsalkakewa da bauta ga Allah subhanahu wataala. Wannan abubuwa guda biyu su ne asali. Ta farko, wa nahnu lahu abiduna. Na biyu, wa nahnu lahu mukhlisuna. Wannan shine asalin ibada.
Na'am.
Ibada ba ta yi wa sai da mutaba'a ya manzo Allah sallallahu alaihi yayi, sa'annan kuma ya zama dan Allah ka yi ta. Kaga ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu, abin da Allah yake so kai. Sa'annan kuma a nan kai da cewa ibadarka kana yin ta ikhlas. Ikhlasi shine kai abinka saboda Allah, kar ka bauta wa kowa saboda yana wancan, ka bauta ma Allah saboda yana wa Allah, ka bauta ma Allah subhanahu wataala saboda cancantarsa da bauta. Dan haka Allah ta'ala kore mai Yahudu da Nasara kusantowarsu zuwa ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, domin kowane mai barna ƙoƙari yake jingina kansa zuwa ga hanya madaidaiciya. Za mu tsaya kan wannan aya ta 139 insha Allah ta'ala. Gobe sai mu kammala wannan gaba bi idnillahi ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, abin da muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya fi mana ya gafarta mana.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. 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 Amin.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin. Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka shirye da mu.
Amin.
Ya Allah, ka karɓa mana ibadar mu.
Amin.
Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah, ka shirye da al'ummar mu wanda suka fi ƙarfin mu, ya Ubangiji ka fi ƙarfin su.
Amin. Amin.
Ya Allah, ka gajiyar da su.
Amin.
Ya Allah, ka shirya mana matasan mu.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka sanya albarka cikin kasuwancin masu kasuwancin mu da aikin masu aikin mu da zuri'ar mu.
Amin. Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka inganta mana su.
Amin.
Ya Allah, ka tsare mu daga abin da muke tsoron sa.
Amin.
Allah, ka amintar da mu daga abin da muke tsoron sa.
Amin.
Allah, ka ba mu alkhairan da suke wajenka.
Amin.
Kar ka ƙyale mu da iyawar mu, ya Ubangiji.
Amin.
Allah, mu gajiyayyu ne, ka karfafe mu.
Amin.
Masu rauni ne, ya Allah, ka ba mu iko akan dukkan abin da muke gajiyawa kansa.
Amin. Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka ba mu ilimi mai albarka.
Amin.
Allah, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu.
Amin.
Ka amintar da mu, ya Allah.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, wawayen mu da suke aikata wannan abu, kai riƙe hannayensu su daina cutar da al'ummar musulmi.
Amin. Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka ba mu zaman lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu.